To, assalamu alaikum ‘'yar uwa, ga komai zamzam, ga bujan ki shakaf, ga saƙon malam, ga miji mai ruwa, ga ƙyallen bala'i, ga kujerar alfarma. Zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Wato wannan shi ne komai zamzam. Wata kwastoma ta yi amfani da wannan sirri ta ce wallahi baban gida, mai gida an fi wata ɗaya kullum da na ce mai gida yaya, sai ya ce komi zamzam uwar gida. Wannan tsimi ne wanda kina sha nan take zai ratsa sassan jikinki, yana da matuƙar kyau da amfani da ƙara shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Sannan ga wannan sahihin tsimin kankana na sha ne shi ma. Sahihin tsimin kankana shi ma yana da kyau gaskiya sosai. Sannan ga ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin malamai, ɗiba ake yi. Wato ‘'yar uwa, wannan ƙyallen da kin gani kin san ikon Allah ne sakamakon irin aikin da yake yi. Ki matsa ƙyalle ki samu babbar kyauta, ki samu babban matsayi, ƙyallen bala'i na manyan mata. Sannan ga bujan ki shakaf, yana ƙara daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, yana jan hankali da mallaka. Akwai ma sabo mun yi upgrading ɗin shi, an yi zumar shi da matsinsa da gumba da mi duk suna nan an musu kwalaye an ƙara inganta su ma kwanan nan za ku gan shi. Sannan ga maganin miji mai rowa. ‘'Yar uwa, mijinki kuɗi kamar su kashe shi, amma koyaushe rowa, ba farin ciki, ba magana mai daɗi, ba jin daɗi, ba wani komai, koyaushe kin koma baya. To in kika yi amfani da wannan miji mai rowa tsakani da Allah insha Allahu sai kin ba wa wata labari. Insha Allahu sai kin dawo. Wannan haɗin yana da kyau don waɗanda suka yi amfani da shi sun tabbatar da haka. Saboda haka ki gwada miji mai rowa. Akwai mai zobe, akwai mai sabulu. Sannan ga kujerar alfarma. Na faɗa muku za ki saka turaren da kike so ki dinga amfani da ita. Shi wannan ɓangaren karɓar kuɗin maza, karɓar kuɗi, kwarjini, shiga zuciya, mallakan miji, ki zama tauraruwa, ki zama hamshaƙiya ko ina ya je wannan ƙamshin da ya ji a jikinki, duk inda ya je wannan ƙamshin shi zai ji, kawai ke zai ringa tunawa ko da yaushe. To wannan yana da matuƙar amfani. Shi kuma saƙon malam, saƙon malam wato ɗungurungun mallaka ne. Akwai hayaƙi, akwai matsi, akwai garin sha, akwai sabulun kama ruwa, akwai maganin infection wannan na tafasa a shiga ciki da mallaka, akwai gumba. Saƙon malam ɗungurungun ko amarya za ta yi aure ta yi amfani da iya saƙon malam. To in Allah ya so ya yarda ta tafi da babban saƙo. Dan saboda kina jin an ce saƙon malam kin san to an wuce wurin. Akwai magunguna na nono, na ni'ima, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri da sauransu. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata.